Lokoja garin Bature, in ji 'yan Kogi. To, kai tsaye daga jihar ta Kogi ga munan inda gari ya ɗau haramar gudanar da zaɓen gwamna a ranar Asabar mai zuwa. Duk inda ka bi a jihar ta Kogi dai zaka ji waƙoƙin kamfen an takara ne ke tashi, da kuma jami'an tsaro jibge wayanda aka sa a dukkanin sassan birnin domin tabbatar da cewa ba a samu wata matsala ba. Su ma hukumar INEC ba a bar su a baya ba, inda a yanzu nan da muke magana sun soma raba kayan aikin zaɓen. To, 'yan takara 18 ne dai za su fafata a wannan zaɓen da za a ranar Asabar, amma guda uku a cikinsu ne ake tunanin cewa watakila a cikinsu za a samu wanda ya nasara. To, da farko dai akwai Dino Melaye na jam'iyyar PDP, sai kuma Ahmed Usman Ododo na jam'iyyar APC, da kuma Murtala Yakubu Ajaka na jam'iyyar SDP. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun bayanai kai tsaye kan wannan zaɓen da za a gudanar a ranar Asabar mai zuwa.